To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ke zuwa muku wato kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda take wato inda muke kawo muku batutuwa daban-daban da suka shafi tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma da kiwo da makamantansu, har ma da wasu ɓangarori na sana'o'i da tuƙi da makamantan haka, wanda na tabbata kuna biye da mu kuma kun ga irin wato darussa da ɓangarorin da muka yi ta taɓawa a shirye-shiryenmu na baya. To kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe, a yau ma ina tare da bako na musamman, wato matashin ɗan kasuwa wanda za mu tattauna akan wato cigaban kasuwancin matasa a Najeriya. Amma kafin in gabatar muku da bakon, bari mu tafi takaitaccen wato hutu. Idan muka dawo zan gabatar muku da shi, kana daga bisani kuma sai mu ɗora daga wato inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi, na gaya muku cewa a halin yanzu muna tare da bakon namu kai tsaye a cikin wannan zaure, wanda kuma za mu fara wannan maudu'i na wato cigaban kasuwancin matasa, wanda a yau mun gayyato wato matashin ɗan kasuwa kuma wanda ya ɗan ɗauki lokaci yana gudanar da kasuwanci. Za mu iya cewa daga ma gidan kasuwanci ɗin ya fito don ya bawa wannan maudu'i haƙƙinsa, wato Alhaji Murtada Rabi'u Garo. Alhaji Murtada, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah.
To madalla. To ka ji maudu'in da muke ɗauke da shi na ci gaban matasa a cikin abin da ya shafi kasuwanci.
Na'am. Na'am.
So akwai wasu shekaru a baya da za a iya cewa a dattawa ne kawai suka fi mamaye harkokin kasuwanci, amma saɓanin yau muna ganin kamar akwai ci gaba da aka samu. Amma kafin mu tsunduma cikin ci gaban da duba sauran batutuwa daban-daban da suka shafi matasa da ma harkokin hada-hadar kasuwancin da yadda tsadan abin da ke haddasa tsadar kayayyaki da makamantan haka.
Na'am.
Yaushe ka fara kasuwa ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, a taƙaice kamar yadda ka tambaye ni maganan fara kasuwanci, na fara kasuwanci tun ina yaro.
To, na.
Kuma na yi gwagwarmaya sosai abin da ya shafi fannin kasuwanci. Kusan na taso gidanmu 'yan kasuwa ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Don haka daga cikin gwagwarmaya na ta kasuwanci, kusan zan ce na fara kasuwanci tun 91. Ina ɗan shekara wannan lokacin ɗan shekara 11, 12.
A lallai gaskiya shi 91.
Kuma a wannan lokacin rake ne nake zuwa in saro a kasuwa.
To, rake?
Mun tafi yawo ma, muka tafi yawo wanka irin rafi ɗin nan.
To.
Daga wannan na je nan sai muka haɗe da wasu abokanai na sun zo su sari kaya rake.
To.
Sai na ce a'a, ya lamarin wannan al'amari yake? Suka ce ko ni ma zan taɓa ne ko zan siya ne? Sai na ce a'a, ni ga abin da nake da shi. Suka ce za su cika min in sai raken sile 5.
Allah sarki, a wancan lokaci.
Eh, lokacin ina da ko bi da sisi ne.
To.
Sai suka cika, sai abokina ya cika min wannan kuɗin na siyo raken, ina ji sile 5 ne wannan lokacin.
To.
A wannan lokacin har dako na ɗauka.
Allah sarki.
Wannan raken sile 5 ɗin nan. Har ɗan dako na ɗauka aka kawo min har gida. A ranan kuma na zo na samu ɗan tebur na kafa a ƙofar gida, na kankara rake na, na fara yayyankawa, nake siyar da abuna.
To, amma daga gonar raken ne ko a inda ake sauke raken a kasuwa?
A'a, daga gonar raken. Na ce maka kamar yadda na gaya ma, mun je wanka rafi ne a wannan lokacin.
Oh, daga gonar raken kai tsaye. To. To.
Daga nan kuma sai muka biya gona.
Gonar, eh.
To ba mu je wanka rafin ba sai na tsaya Wurin wa'annan abokanan nawa.
Ashe kasuwa ce za a fara.
Su kuma Dama sana'ar su kenan. Sai ni ma na ce to, da zaman yawo da waye da waye, gwara ni ma in zo in dan jaraba yadda abin yake. To daga nan sai na zo na fara hada-hadan wannan kasuwanci. A nan ƙofar gidanmu zan zo in siyo rake, in zo in yayyanka. Haka na fara tafiyar. Duk lokacin da aka samu hutun makaranta, sai in zo in fara wannan sana'ar. Domin tun a wannan lokacin mahaifina, idan muka je ƙauye haka da shi, idan ya ga sauran yara ire-irenmu suna irin yanko ciyawa, yin wasu sana'o'i daban-daban, ya ta nuna mana, ya ce, "Kun ga wa'annan, kun ga irin abubuwan da suke yi, ba zaman banza, sun sa duk ƙoƙarin da suke, kowanne yana ƙoƙarin ya ga abin da zai samu, abin da zai iya riƙe kanshi da sauransu." Yara ƙanana kullum abin da yake moral ɗinmu kenan, yake ƙara mana ƙaimi akan wannan abubuwan.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Har zuwa lokacin da muka zo 96, sai na muka mahaifina ya ɗauke ni da ni da sauran ƙanina muka je kasuwa. Za mu fara, an ba mu jari lokacin 5,000. Aka ce to, da me za mu fara? Sai aka ce to, ya kamata mu fara talla kafin mu zauna a shago.
To na.
To a wannan lokacin sai muke zuwa muna siyan irin t-shirt t-shirt ɗin nan. A lokacin ana sarin sa ₦400. To sai mu je mu siyo na wannan 5,000 ɗin nan. Ni a wannan lokacin idan na tafi, sai in tafi ina yawo unguwa anguwa, anguwa anguwa. Wannan ta 400 nan, wani zubin in siyar 1,800, 1,500, 1,300. Haka nake yi. Idan na siyar, in kuma in zo in siyo wasu. To duk lokacin da aka samu hutu, abin da muke yi kenan. To sai aka zo aka yi wata gobara ta Central Market.
Allah.
To daga nan al'amura sai suka canza.
A nan Kaduna kenan ko Kano?
A nan Kaduna.
Ok, to na.
A nan Kaduna kenan.
Na.
To muna nan Kaduna, al'amura, kaya sun faɗi, farashin kaya duk sun wannan.
Subhanallah.
To daga wannan lokacin mahaifina shi kuma komai nashi sai ya rasa na fagen kasuwa.
A dalilin wannan gobara.
A dalilin wannan gobaran gaba ɗaya ba abin da ya samu na kayansa.
Subhanallah.
To daga wannan lokacin kanin babana ya zo ya same mu, dan babana ne ya fara min, ya ce ya kamata mu shiga harkan kanikanci. A wani lokacin da ya mana magana, sai muna ganin kai, kanikanci yaushe za mu yi wani kaza kaza waye, mene, irin sai muka kyamaci abin.
harka koya, harka,
Amma dalilin kanin babanmu yana zuwa ya same mu, ya ce ya dan dai lallaɓe mu da sauransu, sai ya ce ku fara, ai na wani lokaci ne.
Haka ne, haka ne.
Ka fahimta ko? Sai kawai muka shiga.
Allah sarki.
Muka je muna zuwa makaranta muna yin kanikancin, muna zuwa makaranta muna kanikancin, har muka kai shekara 4 muna aiki. Ni ina bakanike, mai bi na yana fannin abin da ya shafi wannan fanabita. Ɗaya mai bin mu kuma shi kuma yana ɓangaren wannan ruwaya.
A'a, to an raba kafa.
Haka muka rarraba wannan ɗin. To muna nan, muna nan, muna nan, wani zubin ni ɗin, su sauran sai suke ɗan sa sanyi sanyi, ba sa son zuwa da sauransu. Ni sai na tsaya na dage. Daga nan wani zubin idan na zo gareji ba aiki, sai in tafi aikin waje. Wani zubin kamar leburanci, wani zubin abin da ya shafi kafinta, wani zubin abin da ya shafi gyaran wuta, abubuwa dai daban-daban. A wannan lokacin ni ba za ka taɓa samu na irin dai ina zaune ba, a'a.
A abu ɗaya ba,
Kullum abin da mahaifina, wannan abin da ya riga ya gaya mun, yake sanar da mu cewa mu tashi tsaye.
Allah sarki. Allah sarki.
Eh, to akan haka muka ci gaba da gogewa, muna ta duk inda na je wurin abokai na kai musu ziyara, na ga irin sana'ar da suke yi, zan zauna in karanci yadda suke tafiyar da wannan al'amuran.
Lallai kuwa.
To a ta dalilin haka sai ya sanya na san fagage na kasuwanci daban-daban. To bayan mun kammala karatunmu na secondary, muka je muka yi karatun kwamfuta, muka gama, muka dawo, sai na dawo na ce to, ni fa yanzu na tsaya fagen karatu, kawai zan shiga kai tsaye fagen kasuwa, domin ita na fahimta, ita na sani.
Kasuwanci, Na na.
To a wannan lokacin Sai na fada fagen kasuwa. Irin na je na siyo 'yan kunnaye, domin ita ce sana'ar gidanmu.
Eh na.
To wannan 'yan kunnayen na je na saro na 5,000, na fara da shi a wannan lokacin. Sai nake yawon talla.
Eh, a irin gilashi
A irin gilasi dan wanda ake riƙewa, ina shiga anguwa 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 anguwa. Muna nan har lokacin da aka buɗe Central Market. Bayan an gina ta, sai baba mai samun mana wani kofan shago, muka je muka ajiye standing cover haka. Sai muka zo muna zauna muka yawwa, sai muka zo muka zauna a nan bakin shago. To muna nan ana ta tafiya a haka. Idan aka yi ciniki, mu je abin da muka siyar, mu je mu kama siyo wasu kaya, mu zo mu ɗora. Muna samun riba, ana ta tafiya a haka a haka, abin yana ta tafiya.
An dai daina yawo.
An daina yawo. Abin mataki mataki haka muka yi ta wannan. Wata ran wani yayanmu da ya kawo mana ziyara ya zo ya ga inda muke, ya ce, "Allah sa wannan wurin ya koma gwalagwalai nan gaba."
Allah Akbar. To.
Ok, dariya, ya mana addu'a, ya mana komai, aka ci gaba da wannan. To muna nan sai wata mata ta man, matan kawar matan gidanmu, sai ta man tayin shagonta. Tana harkan mai, ta kawo kaninta ta ajiye, amma kuma al'amura komai ya lalace.
Ba ta gane,
Kaninta ne ta kawo ta ɗora a kan shagon, komai ya zo ya lalace.
Wani irin mai?
Harkan manja da man gyaɗa haka a Kaduna.
Oh, to na gane.
To muna nan sai na zo na ta zo ta roƙe ni da Allah, domin nakan je gidan in karantar da yaran gidan, muna ɗan yin lesson, muna yin karatu har na haɗa abubuwa da yawa, saboda a lokacin ina karatun, muka yi karatun tsakanin magariba da isha'i a gidan, zan je in ci abincin magariba kafin in koma gida.
Wato ka haɗa dai abubuwa da yawa.
Sai mu koma karatun zaure kuma na dare. To muna nan muna nan ana tafiya akan haka, sai take min tayin shagonta.
Eh, haka ne.
Shikenan, da a lokacin ina ta nuna, ta ce dan Allah in taimaka mata. Na zo kamar da wasa na ce, to a zo a man bayanan yadda abubuwan suke. Ana zo aka man dan bayanan a taƙaice, kaza kaza kaza. Na ce to na fahimta komai. A ranan fa sai na ce to yanzu bana bukatan shi wancan ya rinka zuwa shagon, hatta ɗanta ma bana bukatan ya zo shagon har sai na ga yadda shago yake.
To za ka ɗau matakai kenan.
Shikenan, sai na sa wannan takunkumi kuma, sannan na ce ba bashi. Duk masu bashi yanzu sai na gama sanin kan yadda al'amuran kasuwan suke da sauransu. To muna nan sai na bincike, a bincike na da sauransu, na shirke shago da waɗansu abubuwa, na fahimta ashe bashi yana ɗaya daga cikin abin da ya karya shagon. Na biyu kuma, shi wancan yana hidima, duk abin da ya gani zai siya.
Oh, to ba tare da lissafi.
Yawwa, ba lissafi.
Nawa riban, nawa na ci.
Ɗanta wani zubin idan ya shigo zai ɗan duk abin da ya gani zai ɗauka kawai ya wuce ya ƙara gaba. A'a, to ni kuma ɗan lokacin idan ya kawo ziyara kuɗi baya ƙasa. Ko da yaushe sai na sai ina da wata overall, duk cinikin da yana cikin wannan overall.
Yana ciki, to ba zai maga kuɗin ba.
Bare ma ga kuɗin ba. Yaron ya kai zirga-zirga, ya kai zirga-zirga, ya ga da bai ga baya samun wannan abun, sai ya daina zuwa shago. To muna nan a haka, na zo na komai yakan kama, nakan je in siyo drum. A wancan lokacin drum guda nawa yake? Tun yana 17,000 drum na mai ɗin nan, 17,000, na manja 16,000, 15,000, duk na siye su a wannan lokacin.
Na mai?
To daga nan ne fa muna nan har ya kai 22,000 da 3 a wannan lokacin, 2003 ɗin nan. To muna nan a haka, muka zo aka yi lissafi, aka samu wani, aka mun yi lissafi, an dawo duk kuɗaɗen da ake tunanin jarinta da ya lalace da sauransu, an dawo da shi. Bashishshika duk da ake bin ta, duk na biya bashishshikan nan. Sannan aka zo aka samu wata irin riba a wannan lokacin wurin 30,000 a wannan lokacin. To yayin da mahaifina ya dawo aka bashi wannan labari da sauransu, ya ce a a a a a kai, ya haifa yaro bai a ce shi bai amfana da wannan yaron ba, sai wasu ne za su amfana bayan ya sha wahala da sauransu. Ya ce a'a. Nan da nan a wannan lokacin ya ce to, a daren yana zuwa ya ce mana gobe mu shirya mu dawo nan Abuja.
2004 kenan.
To, dama tambayar da na so na yi kenan, duk da ka koro bayanai na to yaya aka yi kasuwanci ta canza daga Kaduna zuwa Abuja, inda na fara sanin gaba kenan a kasuwanci.
Bisa wancan duk a taƙaice aka zo da shi. To don haka sai muka dawo nan Abuja, muka fara harkan yankunnaye. Ita ce asalin sana'ar su iyayen namu kenan. To daga nan muka zo harkan, muna nan muna training. Cikin wata 6 muka gama fahimtar komai, aka fara sakan mana komai, muka fara tafiyar da al'amuran kasuwancin da sauransu. Abubuwa na tafiya yana ci gaba har Allah ya kawo lokacin da na zo na yi aure.
To, masha Allah, sosai kuwa.
To don haka daga wannan lokacin ne muka tsunduma harkan fannin sana'ar gold kenan.
Wanda kuma har kawo yanzu.
Yawwa, wanda kuma har ikawo yanzu. Bayan shi mahaifin nawa, kanin mahaifin nawa, dan mahaifina ya rasu 2007.
Allah sarki. Eh, Allah sarki, haka ne.
To sai muke ame ame, sai muka zo muna tare da shi kanin baban nawa.
Allah ya ji kansa.
To muna nan tare da shi, sai na zo na bar wurinsa bayan wani lokaci, sai na koma nan Dutsen Alaji. A yanzu haka a ba Freedom ba ne dai, kawai dai na koma gefe saboda waɗansu dalilai akan waɗansu al'amura na kasuwa, sai na koma gefe ɗaya.
Wato abin da ake cewa freedom kenan ko? Eh, na. To, na gane. Na gane,
To da wannan ne har yanzu ina nan Dutsen Alaji, kasuwan Dutsen Alaji. Allah ya hore mun na gina gidana, ina wani gari ana ce mai can gaban Bwari ne, Garam.
Gaban Bwari.
Wanda yanzu haka ina nan da iyalai na su biyu, mata na biyu. Kuma da wannan muka ci gaba da gwagwarmaya a nan Dutsen Alajin. Muna da ƙungiya tamu ta Arewa Traders Association.
Na haka ne.
Kuma sannan akwai ƙungiya tamu ta wannan kasuwa Dutsen Alaji Olajumoke Plaza ɗin nan.
Ah, to.
To wannan shine a taƙaice.
A taƙaice na wannan duk ka tattara mana cikin kusan shekaru 30 wannan shimfiɗar kawo yanzu.
Na'am, wannan shine. Na'am.
Lallai an sha gwagwarmaya. To idan muka shiga a cikin hada-hadar abin nan ɗin gwal ɗin nan zai zama yan kunnaye ne da zobba da sarƙoƙi ko?
Wannan shine. Eh, haka yake.
Eh, kamar shi ne. To kasancewar yanzu dai za a ce ka mai da hankali akan wannan, yaya za ka kwatanta shi wannan harka na gwal ɗin da sauran harkokin kasuwanci da ka yi a baya?
Na'am, saboda haka a harkokin kasuwanci dan akwai takaicen da na yi na ɗan rarrage waɗansu abubuwa kamar harkan su crystal wanda ake dankin kayan mata da irin su rose ɗin nan, duk na yi su.
Oh, to.
Haka fannin abin da ya shafi electronic duk na yi su.
To.
Ina fata an fahimta. Haka kuma idan ka dawo fannin yan kunnaye da sauransu, duk dai a kasuwanci ba abin da nake yi wanda kowanne idan na shige shi successful.
Kamar, ka san shi ciki da waje.
Domin a wancan lokacin ina da yara na kakkafa na ina wannan. To a taƙaice yara da muke ta tare da su da waɗansu abubuwa da hidindimu da suka min yawa, nauyin min yawa, sai na takaita gwara in zo in zauna ni ɗaya a wannan lokacin.
Lokaci haka dai tabbas.
Sai na takaita komai na, amma kowane kasuwa ina jin daɗinta, kowace na shiga success nake tafiya a kanta.
Saboda ka santa ciki da waje.
Saboda na santa.
Haka ne.
Duk abin da na zuba kuɗi na a kan shi, in dai ni ne zan zuba kuɗin, to na san kuma abin da zai dawo mun.
Haka ne, gaskiya ne. To a yaya za ka kwatanta wancan kasuwa ta Wuse Market, wanda na tabbata lokacin da aka samu shigowar minista Malam Nasir El-Rufai a wancan lokaci, za a iya cewa an kawo sauye-sauye a cikin kasuwan har dai kawo yanzu. Ya za ka kwatanta kasuwanci a wannan babbar kasuwa ta Wuse da yanzu nan na Dutsen Alhaji wanda ake cewa Model Market ko a yanzu inda kake?
To ita dai musamman nan Abuja gaba ɗayanta zan gaya ma, ko ina in dai aka ce kasuwa ce, kana da jarinka, ka zuba wannan ɗinka, ko ina har ka za ka yi. Domin za ka samu wasu zuciyoyinsu gaba ɗaya ya ta'allaka akan Wuse, ya su rinka ganin in ba sa Usan nan kaman komai nasu ya lalace. To mutane nawa waɗanda suka bar Usan Allah ya azurta su a wasu kasuwannin da ke gefen gari? Suna nan da yawa.
Suna da yawa ƙwarai.
Wani ma dalilin barin shi Usan sai Allah ya kawo mai ci gaban da ya fi zaman da ya yi.
Wasu kuma sai Allah ya zo azurta su, wanda da su ɗin ba komai bane, Allah ya zo azurta su a Wusan.
Oh, to na gane.
To abin yana nan yana ta kewayawa, zaga Abuja gaba ɗayanta, inda mutum ya fahimce ta, wurin kasuwa ne. Kowace kasuwa wurin kasuwanci ne.
To.
Sai dai ita ta riga ta yi suna da wannan sunan tun na farko, ita ce Yawwa, ita ce babban kasuwa a wannan gari, wanda kuma duk inda mutum ya kai ya kawo, sunanta ya riga ya bi ko ina.
Kamar ita ce ai babbar kasuwa ta farko, ta farko,
Ko bako ne ya zo yana son ya je ya shiga kasuwan Wuse da sauransu.
Haka ne. Kafin ya zo dama yana jin ana maganar kasuwan Wuse.
Yawwa, kuma ta shahara musamman a fannin abin da ake kira fannin gwalagwalai da sauransu, wanda akan wannan ne ya sanya kasuwar ta zo ta shahara da tsada saboda 'yan gwal da suka shigo ta.
Haka ne,
Domin a wancan lokacin shago guda nawa yake, nawa ake bada haya A wannan lokacin za ka samu shago 100,000, 50,000.
A lokacin?
Amma sakamakon lokacin da El Rufa'i ya zo ya gyara kasuwan, ya fitar da kwantenonin nan, ya waye, aka zo aka yi bidding na kasuwan nan. To tun daga lokacin da aka yi bidding,
sai ya fi ƙarfin talaka kuma.
To daga wannan lokacin kana nan da shagon kama, kai kana zaune a ciki, wani zai zo ya ce, "Ba ni shagon ka shekara 5 in baka miliyan 5."
Wai.
Ai da haka aka fara. So wanda idan mutum ya ji wannan, a'a, haya fa zai bayar kuma a shekara 5, shekara 5 ɗin nan guda nawa take? Don haka kawai bara ya bayar ya tafi wata kasuwan ya je ya sayi gida da wannan kuɗin.
Ya ƙara jari,
Sai ka ga mutum ya je ya kama wani shago a wata kasuwan, ya je ya zuba kaya sosai, ya je ya kuma sai gida ya gina ya shiga da wannan kuɗin. Kuma wata shekara 5 ɗin ya zo, in ya ga dama ya ansa shagon shi, in ya ga dama ya ce to ya kuma ansa, zai kuma ansa na shekara 5.
Ai, a wasu sun samu ci gaba,
Inyamurai da suka gane irin wannan abubuwan, kawai su sai suka yi ta sakin shagunan su da sauransu. Wasu ma daga nan kawai suka koma sai da shagunan. Shago yau ya kai miliyan 50, miliyan 60, miliyan 70, har miliyan 100.
Kai, kai. Ya danganta da ina shagon yake.
Location ɗin da yake.
Location,
To kaga ga wannan shigowan kuma 'yan kasuwanmu, musamman 'yan gold ɗin nan da suka zo suka, kowa sai ya fara tunanin, kaga da Kaduna akwai 'yan gold, Abuja a wannan Kano akwai 'yan gold. To amma yayin da can aka samu matsaloli na tsaro da sauransu a can baya, sai ya zamanto cinikin sai ya fara, mutane ba sa son zuwa Kaduna, Kano, yawanci duk nan Abuja, ko daga nan Abuja za su yi su juya.
haka ne, sai ya karkace, hankali ya karkata. Ja baya,
To wannan shine dalilin da ya kawo tsadan musamman ita kasuwan Wuse. Sai kuma kasuwar ta zo ta yi wani irin ci gaban da baka tunani.
To amma mai gidanku kamar a lokacin ma shine shugaban masu gwal ɗin?
A'a, ba wai yana shugaba ba ne masu gold ɗin. Ai akwai shugaban ɓangaren masu gold ɗin. Sannan kuma shi ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya dai ɗaukaka sunan shi. Amma a tsarin fannin abin da ake kira na wannan kaza, musamman ƙungiya, akwai ƙungiya ta 'yan gold ɗin, kuma tana da shugabanci na 'yan gold, akwai shugaba na fannin 'yan gold ɗin da sakataranta da komai. Shi sunan ya shahara ne ɓangaren shagunan da yake da su da branches da sauransu da yake da su, da kuma sunan ya riga shine farkon, kusan yana daga cikin 'yan farko-farkon fara kawo wannan alƙallan wannan kasuwan. To da wannan ne sunan shi na shi ya ɗaukaka.
Eh, haka ne sosai, na fahimta, na fahimta. To ka koro maganganu, ina so mu sake komawa wani ɓangare kuma na mu duba yanayin yadda shi asalin yadda ake samun tsadar kayayyaki, kamar in kana kwatanta a yadda ka yi shimfiɗan nan, wasu shekaru kaza ake sai da kaya, wannan shekara kafin a ce an ankara ya koma kaza, ya koma kaza. To amma yanzu ina ganin lokaci ne da ya kamata mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli wancan ɓangare ɗin baki ɗaya. To jama'a, duka duka a nan za mu tafi wato hutun rabin lokaci. Kafin wato mu tafi ɗin, muna tattaunawa ne da wato Alhaji Murtada Rabi'u Garo, wanda yake matashin ɗan kasuwa ne, wanda kun dai ji irin hada-hadar kasuwancin da ya yi har Allah ya zo ya tsaida shi kuma a nan wato wannan kasuwanci na yanzu da yake yi na gwalagwalai a nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kuma shiga waɗansu batutuwa a daban-daban da suka shafi dai hada-hadar kasuwancin, musamman tsadar kayayyaki da abin da ya kama da haka. Ku dakace mu.
To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kafin mu tafi hutu rabin lokacin dai muna tattaunawa ne da wato Alhaji Murtada Rabi'u Garo, wanda yake matashin ɗan kasuwa wanda yake hada-hadar kasuwancin gwalagwalai a nan babban birnin tarayya Abuja, a wata kasuwa ta Dutse, Dutsen Alhaji kenan, an fi saninta da Dutsen Alhaji a karamar hukumar Bwari, wanda za mu ce Alhaji Murtala, barkanmu da dawowa.
Masha Allah.
To, kafin mu tafi hutun rabin lokacin ka mana shimfiɗa daga gwagwarmaya tun wato a farkon shiga wato abin nan ɗinka daga rake har zuwa matakin da kake. Ana yawan kokawa, musamman kwastomomi, cewa a watanni kaɗan a baya da na sayi abu kaza, yau na zo na same shi kaza, musamman mata waɗanda su kuka fi hulɗa da su. Ya kuke samun koken kwastomomi akan abin da ya shafi ƙarin farashin kaya?
To alhamdulillah, wannan wani abu ne wanda kusan za ka yi ta samu duk abin da ya riga ya hau da wuya ka ji an ce ya sauka, sakamakon dala, ɗagawan dala da kuma farashin man fetur idan shi ma ya motsa.
sauka Haka ne tabbas.
Duk suna daga cikin abubuwan da za ka ga nan da nan kaya sun tashi da sauransu.
Tabbas.
Wanda in ka duba musamman ga ɓangaren shi dalan nan da aka ɗaga, ita gwamnati ta yi amfani da wannan hikimanta don kar a rinka shigowa da wasu kayayyaki, a taƙaita fita waje don a rinka amfani da wayannan kuɗaɗe suna yawo a tsakanin ƙasa da sauransu.
Kayayyaki daga waje,
To mu nan Najeriya gaskiya ba ma production. Inda a ce muna production, mun ba da ɓangaren production ƙarfi da sauransu, to duk za a iya daƙile wa'yancan abubuwan.
Haka ne, amma har yanzu muna dogaro da
Har yanzu kayan nan duk yadda dala za ta tashi, za ka ga kuma kayan za a fita a je a siyo kayan kuma a shigo da su, saboda ba mu da wani abu wanda ake production wanda za mu yi kishi mu ce to ga kayayyakin ƙasanmu namu na ƙasan za mu siya.
wajen da ake.
Kuma wani abin da zai baka mamaki, akwai kayayyakin da kamar musamman ɓangaren abinci da muke nan nomawa da sauransu, me ke kawo tashin wa'annan kayayyaki? Mu ke noma su, a nan Najeriya ake yin su, amma wani zubin sai kai mamaki me ke sa kayan na tashi. To wani zubin sai ka samu kila ɓangaren su taki ko ɓangaren iri din da za a siya, duk ba mu ke yin sa ba.
Haka ne, gaskiya.
Shigo mana da shi ake yi.
Gaskiya ne.
To duk wayannan abubuwan da kuma manomi, irin wahalan da manomi zai sha kafin wayannan ya harvesting wannan kayayyaki da sauransu, duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka ga nan da nan kaya sun wani ma zaka ga yayi noman, a ƙarshe bai samu abin da yake so ba.
So ba, haka ne tabbas.
To duk irin wayannan abubuwan abubuwa ne wanda yake haifar da kayayyaki suke yin tsada.
Haka ne.
Wanda kuma duk da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani lokaci da aka kai mai ƙara akan musamman kan kayayyakin tsadan kaya. Wani sahabinsa ya tashi ya ce, "Ya Rasulullah, ka yi wa mutane jawabi ko ka yi magana masu kaya su sassauta kayansu, a dawo da farashin kaya ƙasa." Da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce shi ba zai yiwu ya je ranar alkiyama ba Allah ya rinka mai hisabi tsakaninsa da wannan ɗinsa, mabiyansa. Wani ya tunanin ya je ya siyo kaya da tsada, shi kuma nan ya zo ya san kayan shi ya faɗan mai da kaya.
Ya ce Allah.
Domin mutane kowanne da yanda ya siyo kayansa.
Allah sarki.
Su suka yi tafiya, su suka san irin wahalhalun da suka sha.
Kuma dole a samu riba.
Dole a samu, kasuwa tana buƙatar riba. To ya danganta da irin kayayyakin da ka siyo.
Inda ana so a koma gobe kuma
Sai manzo Allah ya yi bayani a taƙaice, ba zai yi ranar alkiyama ya zo yana husuma tsakanin shi da al'ummarsa ba akan wani an cutar da shi, an sanya ya sauke farashin kaya, an cutar da shi.
Allah Haka ne.
To don haka waɗannan abubuwan ba wai daga ko ɓangaren Shugaba ba ne. Wani zubin za ka samu har mu kanmu al'umma mabiya, wani zubin ya takaita da mu ɗin, amma akwai hanyoyin da gwamnati idan ita ne ta je ta siyo kayan, kamar za ka duba kamar Saudi Arabia. Da yawa Saudi Arabia za ka samu sun je sun siyo kayayyakinsu da tsada ko nawa ne, idan suka zo suka dawo da shi ƙasansu, sai su sai da kayan yadda suke so kuma ga 'yan ƙasansu don kishin al'ummarsu.
Ita take sai su zo su rage Eh, haka ne tabbas.
Wanda kuma mu a nan Najeriya ba mu da irin wannan abun, wanda da muna da shi kaga za a samu rangwame na irin waɗannan abubuwa.
Za a samu rangwame, Sai dai akan
Kamar subsidy ɗin nan da ake ta ƙoƙarin ana kakkawo mana, ana ta wannan, to da ma mu kuɗin aje ana kawo mana kayan, gwamnati ta zo ana siya daga hannunta, za a samu sauƙi.
Subsidin kaya. Gaskiya ne.
Amma a yanzu faman da ake ta yi, kayayyakin har yanzu in ba dalan ba ne ta faɗo ta yi raga-raga, sannan man fetur ɗin nan shi ma ya faɗo, don wani zuba za ka samu dalan ko da an sauko da ita aka ɗaga farashin man fetur, sai ka ji kayan kuma har yanzu suna nan a sagade, saboda ana transportation ɗin kayan, a kai su movement ɗinsu daga nan zuwa nan. Daga yanzu kamar kwanaki da aka ɗan shiga matsalan fetur ɗin nan da sauransu, kusan ma'aikata a wannan lokacin waɗanda na sani da yawa sun daina zuwa ma wurin aiki, domin mutum yana buga calculation, a wata nawa kuɗin da zai shigo mai, kuma kuɗin mai nawa zai yi wanda zai zuba a mota shi.
Haka ne.
Wani nan take, ina ji akwai abokina da yake gaya min ogansa fa a wurin aiki an ba shi kuɗin mai na farko, an ce gashi ya zuba mai. Nan da nan inda ya je man bai kai shi ba, bai kai shi ofis ba. Aka kuma ƙara mai kuɗi, ya tafi ofis, man ya dawo da shi, amma kuma bai wanda zai fitar da shi gobe. Da ya ga haka kawai sai ya dakatar da komai, ya ce in an kira shi a ofis ya ce a ba zai iya ba, bare cinye albashin shi a wurin zirga-zirga ba. To da yawa akwai waɗanda suka tsinci kansu a irin wannan matsala da sauransu. To kaga duk irin waɗannan abubuwan su ne waɗanda idan har gwamnati za ta duba irin waɗannan abubuwan, sauko da farashin dala, sauko da farashin mai, sai a duba a ƙasa menene za a ka muna da waɗansu abubuwan wanda inda ana kulawa da su da sauransu, gwamnati za su samu kuɗin shiga ta wannan ɓangarorin.
Sosai sosai.
Amma dai yanzu faman da muke ciki da tsadan kayayyaki da sauransu, kawai sai dai mu ta faman la haula wala quwwata illa billah.
To amma kamar ku da kuke wannan harka na gwal, da za a ce gwal dai dole daga ƙasar waje ake shigowa da shi, ya kuke, za a ce ku kuka fi kowa fuskantar matsalar dala ɗin nan kenan?
Gaskiya kusan akwai waɗanda su da kansu masu sana'an gold ɗin, akwai waɗanda da yawa sun fice daga harka.
Harkar, subhanallah.
Abin ya fi ƙarfinsu. Domin kawai a yanzu in ka ga masu yinta masu ƙarfi ne, masu jari hujja, masu jari hujja ne. Kamar ni yanzu da kake gani na ina Dutsen Alaji, tun da na dawo gefe, ni kaina yana daga cikin wanda ya fi ƙarfi na, na koma gefe ɗaya.
Shi harkar gwal ɗin?
Eh, kawai sai na koma ina siyo harkan fannin sauran 'yan kunnayen waɗanda ba gwal ɗin ba da sauransu, na ci gaba da wannan ɗinsu. Saboda menene?
Gwal ɗin.
Ya yi tsadan da ya wuce tunaninmu. Kawai ya koma mai ƙarfi ne yake ci gaba da ƙarfinsa, wanda kuma bai da ƙarfi in yana da wayau sai ya koma ya yi wata sana'a ta daban. Kaji yanzu yadda harƙallar take, kuma yanzu cinikin da aka yi a baya yanzu ba a yin ta.
Subhanallah.
Masu siyanta waɗanda a baya, waɗanda kullum za ka ga wasu sun zo mana, mace ɗaya sai ta zo ta ma cinikin nawa.
Amma yau duk sun ja.
Amma yau duk irin waɗannan ba su yanzu, sai dai masu ƙarfi, ma'aikatan gwamnati da sauransu.
'Yan siyasa.
Su ma ko 'yan siyasa, su ma ɗin masu ƙarfi, sai masu ƙarfin gaske waɗanda za su iya siyan wannan kayayyaki. Kafin ka ji an zo an ce maka za a sai kayan ka, sai dai ka ji an ce za a siyar.
To, subhanallah.
To kaga ko al'amari ya lalace. To kuma in aka kai kai ɗin da kake siya ɗin, aka kai limit ɗin da kai ma baka da kuɗin, yaya?
Ya Kana ta saya ba masu saye, akwai matsala.
Kuma sannan ga gold ɗin muna da shi a ƙasar mu, ba ma producing nasa. Da a ce muna producing ɗinsa, kaga yana daga cikin abubuwan da gwamnati hankalinta idan lokacin da zai dawo kan production na fannin gold, to sai mun fi wannan ɓangaren oil ɗin ci gaba da sauransu.
Gaskiya ne. To amma ana sa ran Nan gaba a samu wannan sauƙi, ko har zuwa lokacin da Najeriya ta farka ta fara wannan production ɗin?
Gaskiya sai lokacin da Najeriya ta farka, ta fara yin production na sauran abubuwa da wasu abubuwan ma da ba mu sani ba suna nan ƙarƙashin ƙasa.
Ma'adinai,
Eh, lokacin da ta mai da hankalinta akan wayannan abubuwan, to lokacin za a fara samun sauƙi a ƙasa, kuma sai an samu ma 'yan kishin ƙasa, domin yanzu yawanci 'yan kishin aljihu ne.
To, ba
Ba 'yan kishin ƙasa ba.
Haka ne.
Halin da muke ciki kenan a yau a ƙasa. Duk wanda ka samu, in siyasa yake, in wani aikin gwamnati mutum zai shiga, in ma me zai shiga, kawai yana tunanin me zai samu, ba me zai kawo ƙasar shi ci gaba ba.
Haka ne.
Me zai samu.
Gaskiya ne. To, sannan a ɓangaren da ya shafi, tunda kana maganar production, dole kuma a dawo kan batun masana'antu, yanda da a tasowar mu ma mukan ga wato masana'antu na sarrafa abubuwa daban-daban. Wace shawara a nan ma kake da ita ga gwamnati wajen ganin cewa an farfado da masana'antu, ta yadda Najeriya bayan ta haƙo abin da take da shi a ƙarƙashin ƙasa, abin da ake cewa raw material, ta kuma sarrafa shi da kanta?
To, alhamdulillah, yanzu musamman kamar gwamnatin jihar Kaduna, za ka samu tana da wannan tunanin, kuma irin abubuwan da shi gwamnan yanzu yake yi, to za a samu sauran gwamnoni gaba ɗaya su tsunduma wurin gina kamfanoni da kuma jawo masu kafa hannun jari su zo su kakkafa.
Malam Na'am, haka ne. Jari,
To, duk waɗannan tsadan kayayyaki da rashin aikin yi da duk wani abu ma da muke tunani, za a samu sauƙi.
Za su yi ƙasa.
Za a samu sauƙi. Lallai gwamnati a samu, musamman gwamnoni su koma suna competition.
Suna gasa.
Suna gasa. Wannan gwamna ya ce a jiha na ina da kamfani kaza. Kamar ɓangaren jihar Kudu, ɓangaren Yarbawa, za ka samu duk da wannan abubuwan suke tunƙaho.
Haka ne.
Suka samu ci gaba da waɗannan abubuwan. Amma mu nan za ka samu wata jihar ma ba ta iya ɗaukan nauyin kanta. Komai tana jiran daga me zai zo mata daga federal government. To, kaga duk waɗannan abubuwan matsala ne. Maimakon su duba wani abubuwa ne za su kawo wa wannan al'umma su ci gaba, kowace jiha su shiga competition, kamfani nawa nake da shi wannan jihar, wannan kamfani nawa nake da shi kowace jiha. Sannan aka koma ɓangaren manoma, ɓangaren noma a ƙauyuka, da duk waɗannan matsaloli da muke fama da shi na tsaro da sauransu, kaga inda a ce gwamnati an baiwa duk al'ummar da ke ƙauyuka, an kai musu abubuwa na ci gaba, an kai musu ruwa, an kai musu wuta, an kai musu ilimi, to ba wani wanda za a zo a yi wa tallan ta'addanci, je ka kashe wani, je kai kaza, je kai kaza, ya ansa, domin yana da abin da yake yi.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
In kowa yana da a birane, in ka zo birane za ka samu kowa yana da sana'arsa, kowa ya fuskanci inda ya sa gaba.
In ka koma ƙauyuka.
In ka koma ƙauyuka suna da, domin me? Ƙauyukan nan fa su fa suke duk abin da birni ke takama da shi na kayayyakin marmarin nan da kayayyakin abinci da sauransu, da suwa suke tunƙaho? Waɗanda suke ƙauyuka.
Haka ne.
To, amma in aka wayi gari waɗanda suke ƙauyuka sun ba su da abubuwan da za su noma, to ƙarshe birane za su koma, komai zai yi tsada, kuma a samu ƙarancin abinci da sauransu.
Haka ne. Ka yarda kenan cewa duk abin da ke rura wutar wato rashin tsaro a Najeriya har da maganar rashin ayyukan yi?
Yes, domin shine farkon ma abin da shine babban abin da ya kamata a yaƙa, fannin abin da ya shafi sana'a. Ga waɗanda suke ƙauyuka dai ga matsalolinsu nan, waɗanda kuma suke birane su ma ga nasu matsalolin nan.
Ƙwarai kuwa.
Idan aka samu cikin gari ana ilmantar da matasa da sauransu, kuma sannan idan aka yanzu halin fa da muke ciki a yau, ga ɗumbin al'umma nan muna da su waɗanda sun yi graduating, amma za ka samu ba sana'a, kuma za ka samu su je applying aiki ba a ɗaukansu, sai ka ba da na goro.
Haka ne. Lallai.
Sai ka je in bai ma takaddanka duk irin kyanta, sai ka yi na goro. Kuma na goron nan da aka je wani zubin Mataki-mataki ne, daga 200, 500, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3.
Miliyoyi ma gashi nan sosai, sosai.
Duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da za ka ji nan da nan wasu matasan irin bakan wani aniya zai koma ya doke zuciyarsu, gwara ma su je su koma kaza.
Yo, zuciyarsu, eh. Inna
Wasu kaga sata, fashi da makami, harkan kidnapper, harkan kaza.
da makami.
Domin me? Ya yi yawo a ofis, ya ga irin wulakancin da aka mai da sauransu. Yana kishi akan ƙasar shi, amma ga irin abubuwan, ga irin sai dai ka samu an canza mai tunani.
An sauya masa tunani.
A ƙarshe ma za ka samu waɗanda ma ba su kai shi ba, saboda su 'ya'yan wasu ne, sai ka samu duk an ɗauke su aiki.
An ba su.
A ƙarshe sai ka ga mutane wasu ma idan abin ya musu zafi ba sa iya zuwa su yi harkan kidnapping, ba sa iya zuwa su yi harkan fashi da makami da sauransu. To za a ga sun koma harkan me? Shaye-shaye. Sai ya lalata kwakwalwar da ake ƙoƙarin a tanaje ta, ya zo ya ba ƙasar shi gudunmuwa, sai ga ya koma ya lalata kwakwalwar gaba ɗaya da shaye-shaye da sauransu.
Inna lillahi.
Wanda kuma a nan gaba su irin waɗannan matasan za su zo su zama ma ƙasa barazana, wanda idan irin ƙasa ta yaƙi zai zo ya wannan, to da irin waɗannan waɗanda aka caccanza musu wannan tunanin, da su ne ake yaƙen ƙasa.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Domin su ne yanzu kamar ƙasar Gaddafi, ba abin da ya faru ba kenan?
Libya.
Eh, abin da ya faru kenan. Wawayen cikinsu aka zo aka yi ta Aka yi ta amfani da su, ana ba su waɗansu abubuwa, ana kaza, ana an tauye ko an miku kaza, ku duba irin abubuwan kaza kaza, duk an canza musu tunani.
An yi amfani da su.
Aka ɗauki abubuwan aka ba su, su kuma suka je suka bi abin da suka bi. Yau gashi nan suna cikin nadama. To mu ma irin wannan ƙasan, in har ba a tashi tsaye ba, masu tunani ba su dawo da tunaninsu jikinsu ba, to irin abin da ake tunani nan gaba, domin kana tunanin 'ya'yanka ka fitar da su waje, ba ruwanka da nan matsalolin da nan.
Abin da zai iya faruwa kenan. Allah ya sa.
Yanzu kamar fannin firamare, yanzu ga sanan ticocin firamare ɓangaren wannan duk suna cikin yajin aiki, har yanzu ba a koma ba. Me ya kawo wannan dalilin?
Gaskiya ne.
Domin su ne farkon waɗanda fa suke asasa yara da ɗaɗɗora su da koya masu rubutu da koya su ne waɗanda ma ya kamata a ce albashinsu ya fi na kowa, domin su ne farkon gini.
Farkon gini.
Amma yanzu su ake musu wasa da tunani, albashinsu ba a damu da shi ba, ba a damu da ina suke, gaba ɗaya an ma yi watsi da su. To ta ina za a ci gaba?
To idan muka dawo kan batun yadda gwamnati ke takura, akwai korafe-korafe da yawa da zaka ji al'umma suna yi, musamman ƙananan 'yan kasuwa, sai ana ta ƙoƙari, ana ta ƙoƙarin yadda za a tsaya da kai kamar yadda ka faɗa, sai gwamnati kuma ta zo ta shigo ciki, abin da ake cewa task force, sai su yi ta ƙwace kayan mutane, suna talauta mutane. Me zaka ce akan wannan?
To wannan musamman abin da ya shafi fannin task force, don ban manta wata ran ina Kaduna, ina cikin irin harkan yawo ɗin nan, a lokacin da ake ta ƙoƙarin Central Market ɗin mutane su shiga bayan an gina ta, ana ta ƙoƙarin duk waɗanda suke irin gefe-gefen nan, ana son by force sai an shigar da mutane kasuwa.
Oh, to.
To kuma mafi yawanci rumfunan ba 'yan kasuwa aka raba mawa ba.
To kaji matsala.
Kaji matsala ta farko fa kenan fa. Kuma aka zo aka ce mutane sai sun, sannan kuma waɗanda 'yan kasuwan da suke son su kama shaguna ya fi ƙarfin su kuɗin haya. Ya fi ƙarfin su.
Na gane.
A wannan lokacin ban manta ina makaranta ne, lokacin ana hutu, sai na ɗauko ƴar kwaba na, na je na yi yawo, na yi yawo sosai, da rana ta doke ni, irin ga yunwa, ga wahala, ga sauransu. Sai na zo na ɗan gefen Central Market, daga wurin gefen wasu shaguna da aka gina a gefe ɗaya, na zo na kwanta, na aje kwaban a gefe ɗaya, na kwanta ina bacci.
Barci, eh.
Bacci ya ɗauke ni. Mutane na ta ihu, ga task force nan, ana ta mun magana, duk ni ban ma san ana yi ba. Sai da suka zo sai suka zara kwaban suka sa a motar suka wuce.
Subhanallah.
Sai wani ya zo ya buga, ai an ɗauke ma kaya an tafi da su.
Inna lillahi.
Na bi su, da na bi su na je na samu mutanen da aka tara a wannan wurin.
Subhanallah.
Kowanne ya fanshi kanshi, sai ka yi belin kayanka, kai belin kuma kai karan kanka.
Ashe ba Abuja kaɗai
Ba Abuja, ai Kaduna ne aka fara wannan musamman. Ni a Kaduna ma na san wannan abubuwan kafin ma nan. A Kaduna na san wannan abin. To muna nan har aka zo lokacin sallah yayi. Na ce to zan je in yi sallah. Na tafi na je na yi sallan azahar na dawo.
Lokacin la'asar yayi, duk fa ina nan an kama mun kaya.
Eh, ba a saki kayan.
La'asar ma yayi, na je na yi la'asar, na je na dawo. To ogan wurin yana zuwa sai ya gani, ya ce, "A'a, kai fa?" Sai ya ce, "Kayana ne aka kama, kaza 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 kaza." To ba su abin da zaka ba su ka wuce mana. Sai na ce, ani ban da komai, kaza kaza, ni student ne ma, ba wani wannan kaza. Da ya aka ya ce, "Kana da shaidan ka na student din ne?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Ina shaidan naka?" Sai na fito da ID card ɗina na bashi. Yana gani sai ya ce, "A'a." Sai ya kalli mata, ya ce, "Wannan ku ɗauki, ku tattara kayan shi, ku sake shi."
Ku ba shi, Allah.
Ku sake shi.
Sarki,
Ita kuma mata da ta tashi sai ta ce ita kuma sai na ba ta yan kunne.
Ah, yan kunne.
Eh, sai na fitar mata, tunda ban da kuɗi, ban da wani abin da zan bayar, to sai na cire mata wani yan kunne wanda za ta sa.
ba za ta iya barka haka ba. A'a, to.
In ba ta ɗan kunne mai kyau. Shikenan, sai na cire mata wani ɗan kunne haka. A wannan lokacin ina ji naira 10 10 ne muke saro wannan yan kunnen. Sai na cire na bata.
Allah sarki.
Ta wuce. Kaji yadda muka rabu da wannan. To task force musamman a nan Abuja, al'amarin ya kai inda ya kai. A can baya za ka samu lokacin su Baban Gida neman mutane ake ma nan kasuwa.
Haka ne.
Daga Mahaifina nawa nawa aka sha mai ta yi tun wannan Maryam Baban Gida ta sha kiran mahaifina ya zo, ya ce to ga kaninsa nan.
Gaskiya ne.
Lokacin Maryam Abacha ita ma ta zo, yana Kaduna, suka mai ta yi, ya ce dai ga kaninsa nan.
Ai, to.
Duk abin da kuke so ga nan a wurin kani na za ku samu. A wannan lokacin wanda ba bai taɓa tunanin Abuja za ta zama haka ba da sauransu.
Allah sarki, haka mutane da yawa
Mutane da yawa wanda sai da ta kai ta kai ta dawo, Allah ya ɗaukaka shi kanin baban mu anan da yake Allah ya rubuta mai shi anan zai wannan.
Haka ne sosai.
To harkan tax lokacin da El Rufa'i ya kau da kwantenoni da sauransu da shara da tsarkake birnin Abuja da waye, ba a son a ga kana yawo, ba a son kaza. To ni a nan ɓangaren shawarar da nake son in bayar, ba koran mutane da raba su da abin da suke ba, a'a, kafin a kore su, kafin a duk wani, to wani shi mai ƙaramin ƙarfi, mai sana'a, wani tanajin wani wuri aka mai, an ce ya bar nan, to ga wani wuri can da za a je a muku naku na talakawa, a je a wannan ɗinku, domin Wuse ɗin nan ai da talakawan ne, 'yan tumatir, 'yan waye, 'yan waye, da duk su ne a wurin.
Tanadi. Sosai kuwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
To yau kuma ta kai ga ta fi ƙarfin duk wani ƙaramin ɗan kasuwa.
Ɗan Kasuwa, haka ne.
To sai a gina wasu kasuwanni a gefen gari, a je a tattaro mutane, a ce to ga wurin da muka baku, ba ma bukatan ganin ku a wannan wuri.
Haka ne, gaskiya ne.
To za ka samu kuma idan ko da an koma an ba su wani wurin, masu ƙarfin suka zo suka yi ƙarfi, har ila yau za ka ga kuma su za su inganta wurin, za su raya wurin. A ƙarshe sai ka ga an ƙara pushing ɗinsu, an ƙara mai da su baya.
To, lallai kuwa.
Al'adan gwamnati musamman ɓangaren Abuja, wanda kuma kowane ɓangare, kowace anguwa ya kamata a ce an yi inda talaka zai sai da kayayyakin shi, zai yi rayuwarsa, in ma zama ne zai zauna ya yi rayuwa, domin ba inda mai kuɗi zai ce zai iya rayuwa ba tare da talaka Kuma ba inda talaka zai iya rayuwa ba tare da mai kuɗin nan ba.
Haka ne. A ba zai yi ba. Zai Kowa zai amfana da ɗan uwansa.
Haka Allah ya riga ya yi mu gaba ɗaya. Musamman yanzu kasuwa ma a nan Dutsen Alhaji, akwai wata kasuwa nan Mofo Barak, ta nan Ami Estate ɗin nan.
Eh, Army Estate, haka ne.
To kasuwa ce wanda an gina ta, an tare ta tun sama da shekara 5, ta fi Wuse girma, da tsare-tsaren da ke cikinta ya fi Wuse. Kasuwan an zo an yi, an yi, mutane su shige ta.
Sun ƙi.
Sun ƙi.
To me dalili?
Na farko, bata samu lack of management. Aka ɗauko Inyamurai aka ba su ne manajojin kasuwa. Shi kuma Inyamurai ba abin da ya sani ya kasuwa, bai san shugabanci ba.
Oho, gaskiya ne, haka ne.
Shi Inyamurai abin da ya sani kasuwa. To sai aka ɗauki shugabanci aka bashi, shi kuma bai iya yadda zai ba irin hada-hada da jama'a da waye, faran-faran da yadda zai yi mu'amala da mutane, ba san mu'amala da mutane da sauran duk.
Kasuwa, haka ne.
Sai duk su da suka tashi sai suka yi ta jawo irin yan uwan, suna kiran yan uwansu a waya, "Ku zo ga shaguna, ku zo ga kaza."
Ba su har haɗa
Ita kuma kasuwa ba ruwanta da wannan.
Ana son kowane irin mutum a same shi.
Ana son kowane jinsi a kira shi ya zo ya zauna. Su wato sai sun gama kafa nasu, sannan sauran jinsuna su shigo. To sai suka yi failing.
Ai, to.
Ina Na biyu kuma ba sa ɗaukan shawarwari.
Dole a samu matsala.
Duk shawarwarin da aka zo aka ɗauke su aka ba su, ba sa bi. Sannan na uku kuma, in aka zo ana farashin shaguna sun kai shi high a lokacin Ya kai 300, 400.
Ya yi tsada.
Sai na ce musu, kun ga duk sabuwar kasuwa idan aka gina wanda mutane ba su san shi ba, ba su san kasuwa ba, Na farko ana sauke farashi, na biyu kuma akan yi mu'amala da mutane, na uku kuma ba yadda za a yi kasuwa in dai sabuwa ce sai ba yadda za a ce an yi kasuwa ba attachment, ba ƙananan 'yan kasuwa.
Sauke farashi ake. Haka ne. To.
Domin 'yan ƙananan 'yan kasuwa da su ne manyan 'yan kasuwa suke shigowa. Shi babban ɗan kasuwa bai shigo wuri in ya leƙa ya ga ba ƙaramin ɗan kasuwa bare shigo ba.
To me dalili?
Ah, to waye zai sai kayansa? Shi babba idan yana wuri yana son nan da nan, ko da a lungu yake, ƙaramin ɗan kasuwa ne idan ya sai da wani abu nashi, nan da nan zai rugo ya koma ya sara wani abu a hannunsa ya koma zuwa. Kaga shi ƙaramin ɗan kasuwa ne zai nuna shagonsa.
Oh, na gane, na gane.
Duk yadda abin yake kenan fa, system ɗin.
To.
Duk kasuwa da in aka ce an gina sabuwar kasuwa ana son a shiga, to akan kwashe ƙananan 'yan kasuwa a je a zuba, kuma sannan a bar su, su za su yi addressing kansu har sai ran da kasuwa ta zo ta cika ta matse, sai a zo a yi addressing mutane. Amma farkon wuri aka ce za a mutane za sannan za a ce by force su yi kaza, su yi kaza, to tarwatsa kasuwa za a yi, ba inganta ta ba.
To Malam Alhaji Murtada Rabiu Garo, muna godiya, ka koro bayani kuma lokaci ya yi mana halinsa, sai dai za mu so nan gaba kuma idan muka sake gayyatan ka, ka amsa goron gayyatan don mu sake duba waɗansu ɓangarorin daban don amfani mu. Mun so mu duba maganan matasa da yadda aka raja'a akan abin da ya shafi aikin gwamnati, kowa sai aikin gwamnati. To lokaci bai bamu wannan ba. Za mu so wani lokaci in ka sake dawowa mu sake duba waɗannan ɓangarori ɗin.
To masha Allah.
To ina ganin duka-duka anan za mu jalin zamin shirin. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya, wato tare da Alhaji Murtada Rabiu Garo, wanda yake ɗan kasuwan wato gwalagwale ne da 'yan kunnaye sarkoki a nan kasuwar Dutsen Alhaji da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka zanta da shi akan wato yanayin wannan kasuwanci tun daga farko har zuwa yau. Kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe, wanda na gabatar da na shirya wannan shiri kuma na gabatar da shi, muke cewa wato mu kasance a wani shirin na gaba. Madalla.